Ya ce wata wajjuhu ilal jinni war ruhaniyina bid-du'a'i wal ibada, haka zalika tawajjuhi zuwa su aljannu da sauransu duka abu hananne ne wanda babu kyau, hananne ne wanda zai batar da mutum, hananne ne. Waɗannan abubuwa da aka ambata a nan gabaki ɗaya hanannu ne, za su batar da mutum, kuma za su halakar da mutum, kuma za su rage yaƙininsa da Allah, za su rage imaninsa da Allah, kuma za su nesantar da shi daga Allah, kuma za su sa dogaronsa da Allah ya zama kaɗan. Misali, an ce maka a tsakiyar wata, ai wannan watan za ta zo da fari, ko ka yi noma ba za ka samu riba ba. Ina kake da addu'a? Ai ba abun da addu'a ya hana. Ina kake da dogaro da Allah? Ai ba abun da ka nema da dogaronka da Allah ka rasa. Saboda haka da a ce ka yi dogaro da Allah, ka riƙi carbinka, ka riƙi wurudanka da suke da asali, ka roƙi Allah, da ya amfane ka, da baka fada cikin wannan fargaba da tsoro ba. Da aka ce maka cewa wannan watan tsakiyansa akwai fari, sai ka bi haka ka kasa yin komi, ka ce in ka yi ma ba za ka ci nasara ba. To kaga yaƙini ta samu matsala kenan. Inda yaƙini ba ta samu matsala ba, za ka ce ba wanda ya nema da Allah ya rasa. Saboda haka zan nema da Allah kuma zan samu. Annabawa da manzanni idan muka duba, ai dogaro da Allah suke, ba sa dogaro da kansu, ba sa dogaro da duk wani abun da yake hannunsu, dogaronsu da Allah ne. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkahf me ya ce wa Sayyidina Abi Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu? Ya ce ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma. A cikin hali da suka yi ciki, bai yi dogaro da komi ba, bai yi dogaro da dabarunsu ba. Ya ce masa, a muna cikin kogon nan, ai idan mun laɓe kaza ba za gan mu ba. Ya ce a, ya ce ma baluka bithnaini Allahu salisuhuma. Sayyidina Musa, mutanensa suka ce, a ai Fir'auna da mutanensa za su riske mu, za mu halaka. Ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ya nuna musu cewa a shi mai dogaro da Allah wannan baya cikin fargaba, baya cikin tsoro. Muna cikin tafiya ne wanda muna tare da Ubangijinmu, kuma shi zai aje mu a hanya, zai aje mu a cikin mafita da za mu fita. Sayyidina Yaqub, baban Sayyidina Yusuf, da aka zo aka ce mishi cewa ai Sayyidina Yusuf zaki ya cinye shi, me ya ce? Ya ce fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Shi ma ya koma ga Allah, ya yi dogaro da Allah. To abun da ake so a nan, Maulana radiyallahu anhu yana bayanin maganan Shehu Tijjani ne a nan, yana maganan abun da Shehu Tijjani ya hana mabiyansa kada su sa kansu a kai, kada su kusa a kai, kuma wannan abun bayi da alaka da ɗarikan Tijjaniya, bayi da alaka da ɗarikansa. A nan yana so ya nuna maka hanya da ake kai hanya ne na dogaro da Allah, hanya da ake kai hanya ne na samun yardan Allah, hanya da ake so a aje ka a kai hanya ne da turba wanda take da haske, wanda take da asali daga wajen Allah da manzonsa. Saboda haka duk wani abun da za ka kawar da kanka ka yi dogaro da shi, ka gani abu ne mafita ne gare ka, in baka hada shi da Allah ba, to tabewa ne. Saboda haka kada ka riki wani abu da zai mantar da kai Allah, zai shamake imaninka da yaƙininka da Allah, zai shamake ka a wajen neman wato dogaro da Allah da kuma yaƙini da imani da Allah. Saboda haka duk abun da zai kawo naƙasa a imaninka, wannan rikonsu zai manta da kai hanyar roƙon Allah, zai manta da kai cewa ƙofan Allah a buɗe yake. Asali ma abun hanannu suke a cikin addini.